Wallahi wuta nan ta tabbata ma ba ku da kunya.
Akwai wanga mai musussukatul kazzab, mai da'awar cewa zai imani da Alkur'ani shi kadai. Ko ya yadda yake trend, yana hayaniya cikin social media, wanda duk shirme ne yake. Ga wanda yake da karatu ya san me yake, ya san kama kama ne yake. Kuma wannan shure-shuren da yake yana hauka, an nemi fa a zamana da shi ya kiya, kuma har yanzu ana neman a zamana da shi. Da ka zo ka laɓe kai da alaran manka, sai kai sai shi ya ja, kana fasartawa, kana ƙaryata mutane, kana faɗa abin da kaga dama, ce ka karɓi muƙabala, shi kenan a huta.
To kai wani karatu ma gare ka, wani ilimi gare ka? Daƙiƙi irin ka, jahili, wawa, katan banza, katan wofi. Kuma da kake magana yana ƙarya, ayoyin Qur'an da yake ƙare kawowa ne yake ƙaryatawa, ko kuma hadisan ko na ƙarya da kuka aka cusa muku a cikin littafin Bukhari da Muslim yake da ya ƙaryata su, kuke nufin ya ƙaryata Alqur'ani ko ya ƙaryata Allah? Eh, inda ku masu ilimi ne, to zama kuma na nawa? Yanzu fa muna 24th century ne, ba dole sai ka zauna da mutum za ka yi magana da shi ba. Yanzu da kuka tura mai tambayoyi guda 100 ya amsa muku har da ƙarin guda ɗaya kyauta, plus free one free. Zama kuka yi? Magana ce ta media yanzu, ku tura tambayoyinku ya amsa muku. Kuma ko zaman aka yi dai abin da za a yi kenan. Ni na fahimci zaman ma da kuke so a yi, wallahi rigima kuke so a tayar, ba ilimi kuke so a tattauna ba. Wallahi wallahi zaman da kuke so a yi ba ilimi kuke so a tattauna ba, rigima za ku tayar kawai, yan ta'adda. Na rantsa da Allah, da ilimi kuke so a tattauna, to zama na nawa kuma? Kun turo tambayoyi guda 100, in banda ƴaƴan awaki ne ku, dabbobi ne ku, tambaya ko miliyan ka tura ma Alkur'ani ba zai amsa maka ba? Eh, yanzu gashi nan ku da ya amsa muku, to ko zaman aka yadda ya tambaye ku wannan hadisai guda 10 kuka kasa amsa, wallahi hakan dai ba za ku iya amsa ba, sai dai ku tada rigima. Ni ba na fahimci da ma zaman aka yadda kuka tambaye shi ya amsa ɗin nan, to in fa ya tambaye ku kuka gaza, wallahi rigima za ku tayar, rigima za ku tayar. Abin da kuke so a yi kenan, ku fusata shi ko ku fusata mabiyan shi, yadda kun fahimci shi ba zai fushi ba, kai kuke so ku fusata mabiyan shi su tada hargitsi da a ce dama can neman rigima ya zo yi, dama mai neman rigima ne. Kuna mugun hassada da bakin ciki tunda aka bashi peace ambassador, tunda aka bashi peace ambassador na Najeriya kuke bakin ciki, kuke hassada. To yanzu kun yi mai tambayoyi guda 100 ya amsa muku har da ƙarin guda ɗaya kyauta. Ya yi muku tambaya ɗaya cikin 10 duk cikin ku, da prof prof ɗin, da lecturer lecturers ɗin, da malaman, da shek shek ɗin naku na hadisai, hadisan ƙarya, kun kasa amsawa. Kun ce mai ɗan iskan gari, to ɗan iskan gari dama ya isa yi wa malami tambaya ya gaza amsa, ashe malamin ma jaki ne kenan. In dai har ɗan iskan gari zai wa malami tambaya, malami ya kasa amsa, to wannan malami ya cika daƙiƙi, ya cika wawa, ya cika jaki. Kun kasa amsa tambaya. Yanzu ko zaman akai da kuka dage a zauna, a zauna, a zauna, yau zama na nawa? Yanzu muna cikin karni na 21, dole ne ka zauna da mutum zaka mai tambayoyi? Ai muƙabala yanzu ba sai ka zauna da mutum ba. Zan iya kalubalantar ka turo maka, kai ma ka kalubalance ni ka turo maka amsa min, shine magana. Zaman da kuke so a yi mun fahimci ba so kuke a tattauna na ilimi ba, rigima kawai kuke so a tayar. Wallahi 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 rigima kuke so a tayar kawai, ba wai neman zaman ilimi ba ne. Don haka Allah ya tsine muku albarka, Allah ya la'ance ku sahu sahu. Dama la'anannu ne ku, in ban da makirci ba abin da kuka sani. Wai kuma a fito ku ce ku malamai ne, malamai ko malam malam ko malam mala. Allah ya kyauta. Masa suka dai ya fi ƙarfin ku har abada, sai dai kare ya mutu da haushin kura. Wallahi kwalelan kare da hantar kura, ramin kura sai 'ya'yanta. Kuma in kun ci gaba da tonowa, to ci gaba da jahilcin ku zai ci gaba da bayyana. Ku yanzu an gaya muku har wata daraja ko kima kuke da ita idan duniya, yanzu an riga an gane su waye ku. Da an taɓa ku ce izala gidan hujja, izala gidan hujja, a zo a zauna. To gashi kun yi tambayoyin da kuka ce kaf cikin Qur'ani babu. Qur'ani kuka ce ya gaza, ba zai iya kawo muku wannan amsoshin ba, sai an je hadisai da littattafan kartun banza. Kuma Qur'anin ya amsa muku, kuka tabare kuka ce ba ku yadda ba, kuma kun kasa zuwa ku ku amsa taku tambayar da kuka ce ba ku yadda ba. Ku zo ku ku ba taku amsar mana, sai ku amsa tambayoyin, ku ce ga yadda suke, ga yadda suke, dan ɗalibai su amfana. Amma da kun sa mutane cikin duhu, mabiyan ku kuna tunanin hakan suna muku makauni biya, saboda su ma irin ku ne jahilai, yanci da addini, yan kwaram, yan maula kawai. Ba abin da kuka sani sai zagi, sai makirci, sai kage, sai iskanci. Wawaye kawai, daƙiƙai, yan iska, jahilai. Jahilai kuka raina, shi yasa kuke musu wannan tambayoyin. Wallahi wallahi jahilai kuka raina. Da kuna da ilimi ma ba za ku kalubalanci Qur'ani ba. Wallahi ba za ku kalubalanci Qur'ani ba. Wawaye kawai.